Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa. Babu shakka a halin yanzu mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan rahotanni domin ka ji irin makircin da ƙasar Faransa take so ta shirya wa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro mutane da yawa a yanzu haka suna alfahari da yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka haɗe kansu guri ɗaya, inda a yanzu haka babban burin mutane shine a fara amfani da kuɗin AES, wanda tun ba yanzu ba mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke jira. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, sai kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da ƙasar Faransa. Sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa a yanzu haka idan babu ƙasar Faransa, ƙasar Nijar ba za ta iya aiki ba, amma kuma a yanzu haka sai gashi mutane da yawa sun yi mamakin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙara samun ci gaba 100% bayan rabuwar ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa, wanda mutane da yawa dama sun bayyana cewa ƙasar Faransa babu abin da take wa ƙasar Jamhuriyar Nijar face ta komar da ita baya a koda yaushe kuma ta juya ta yadda take so. A yanzu haka waɗannan labaran da za mu saka muku a yanzu haka ya danganci abubuwan da suke faruwa a ƙasar Faransa da kuma ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna alfahari da yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ƙasar Faransa ba ta ci galaba a kan ƙasar Nijar ba, inda a yanzu haka a koda yaushe ƙasar Faransa tana fargabar ƙasar Nijar ba don komai ba illa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya jajirce ta ko'ina. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka saurara ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
To jama'a, ƙasar Faransa ƙura ta kai bango. Mutanen suna nan sun hito sun yi shela, koko sun jefa ƙuri'a a Sena tasu ta ƙasa, cewa baƙi su tattara ya nasu ya nasu su bar masu ƙasa. Saboda daman kusan fa'idar da suke samu suke riƙe bakin su ba su aiki, su ba su takarda ta zama ɗan ƙasa. To Nijar da ta sanyo su gaba, wato Nijar ta jijjiga su, wato yanzu ƙasar Faransa ta tsiyace ta talauce. Shi yasa suka ce duk waɗanda suka haifi ɗiya nan kusa-kusa shekara 5 ko sama ga shekara 5 za a anshe takardarsu, aka ba su shaidar zama cewa su Faransawa ne. To yanzu wannan magana babu ita, sun jefa ƙuri'a a majalisarsu cewa za su anshe wannan takardun, 'yan Afirka dukkan su san inda dare masu. Ba dan komai ba saboda daman Nijar ta jefa su cikin bala'i. Ƙasar Faransa ba su taɓa rikicewa ba, ba su taɓa shiga cikin wani hali ba sai da Nijar wato ta tsaye da wannan uranium ɗin, sannan gabaki ɗaya suka rikice, wato suka haukace, suka lalace, suka tambaɗe. Dama muna gaya ma mutane jahilai wanda ba su sani ba, wanda ba su san kansu ba, balantana su iya ba da labarin ƙasar su, balantana ƙasar wasu. Muna gaya musu cewa fa turawan nan ga halin da ake ciki. Durwa de lom ɗin da suke cewa daman ƙarya ce. To yanzu daman gashi. Daman da Nijar ne suka raɓe, koko da arzikin Nijar ne da suke matsa, Yanzu Nijar ta kore su, wato ga su nan yanzu sun yi bulbarse. Fatan da muke yi, Allah ya ƙara ku, Allah ƙara jewa ku a cikin ɗimuwarku. Yanzu kana da takarda a ƙasar Faransa, ka haifi ɗiya, za a zo a kira ka a maka interview. In ka yi shekara 5 ma da zama, in ma baka kai ba, in ma menene, ka haifi ɗiya, to za ku tattara ku koma ƙasar ku natal, za ku koma pays ɗinku natal. To wallahi da wannan muke kiran cewa shugabanninmu, ƙasashen Faransa ba su da amana. Ba su da amana. Da kun ga ƙasar Faransa tana taimaka muku, to tabbas tana amfani ne da ku. Ku diba ku ga yadda tama Blaise Compaoré, da ta gama aiki da shi, ta ɗauko shi, ta yi facali da shi, ta wulaƙanta shi. Yanzu Blaise Compaoré ya koma ta lahiyar shi yake nema. Ya ci amana 'yan ƙasar shi, ya kyautata ma ƙasar Faransa, ya sa an kashe al'ummar shi. A ƙarshe yanzu gashi nan ya ƙare a wulaƙanci. Ku diba ku ga Paul Biya, yanzu da ran shi Allah ya hana mai ji. In za ka yi magana shi sai ka sami kuro, ko ka mai magana cikin kunne, ko ka yi magana da ƙarfi. Tun kahin ya kawo wannan lokacin, balantana a ce tsuhuwa ne, Allah ya riga ya hana mai lahiya saboda cin amana. Amana abu ce mai girma. Allah ya ce inna aradna lamanata ala samawati wal arda wal jibala fa abaina an yahmilaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce sama duk girmanta da ƙasa duk girmanta da duwatsu duk girmansu ba su iya su ɗauki amana ba, saboda amana tana da nauyi. Allah ya ce wato sai ɗan adam wanda yake da ɗumbin jahilci ko dai jahilci da zalunci shi ya ɗauka. To in ka ɗauka ba laifi ba ne, amma ka tabbatar da cewa ka kiyaye ta. Ku diba ku gani me ake cewa Dauda Malam Wanke, da ya ci amana ƙasa, ya ci amana Ba'are Mai Nasara, yau ya Allah ya da shi, sai da ya koma kuɗin magani, sai da aka yi ana mai cigar cigar, haka ya mutu a wulaƙance. Don haka duk wanda zai yi kira ga amana ko kuwa ɗauki amana a baka, ka zo ka ci amana, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk matsayinka ba za ka taɓa gamawa lahiya ba. Sai Allah ya jona ka da gangan jikinka, ciwo bayan ciwo, ɗimuwa bayan ɗimuwa, ka ga ka ne ka rikice, ka ɗimauce, ka lalace. Jama'a, da muke cewa wa a yi amanan nan, mu dukkan mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, a shekara 80 muna ƙarƙashin ƙasa. Ko kana so ko ba ka so, tun daga mai mulki har wanda yake magana, mu duka ko muna so ko ba mu so, shekara 80 muna ƙarƙashin ƙasa. Kenan kuma mutane adalci. Za ku je za ku haɗu da Allah. Ku kyautata ma al'ummarku. Wanda suka yi ku daraja a duniya, sahabbai, wani har ya mutu gwamna sai ga bai hau mota ba. Gwamna a lokacin sa ga mutum yana da gwamna, yana matsayin gwamna, amma bai iya hau jaki ba saboda adalci. Amma ya sakamakon sa yake a wajen Ubangiji yana da yawa. Wallahi ku kyautata. Da yawa daga cikin ku sun ba shekara 60 baya. To wallahi ku shiga taitayinku. Ku shiga taitayinku. Muna muku magana wato wa'azi, in kun ji kun ji, wato liya halaka man halaka an bayyinatin wa yahya man yahya an bayyina. Mun gaya muku, wanda yake da rabon zai gane zai gane, wanda kuma bai rabon ya gane to kuma can shi ya san uwanmu. Shi yasa kusan kullum kun ga irin wannan abin da ƙasar Faransa ta yi ma baƙi yanzu. To kowace ƙasa a duniya tana da irin wannan tsarin, idan ta shiga cikin wani hali tana yin irin wannan abin. Da wannan muke ba 'yan uwanmu shawara wanda suke zuwa neman kuɗi a Turai, da wannan muke ba 'yan uwanmu shawara wanda suke zuwa neman kuɗi wato a ƙasashen Larabawa, cewa fa ku shiga cikin taitayinku, neman kuɗin da kuke yi ku san ciwon kanku, abin da kuka samu ku dinga sayan kadarori masu kyau kuna ajiye ma kanku, saboda wannan ƙasar ba taku bace ba. A kowane lokaci za a iya muku wulaƙanci a koro ku. Mutane kun je ƙasashen da ba naku ba, kun ji daɗi, kun sakata, kun wale, kun wala, kuna sayan kaya na jiki masu tsada kuna sakawa, kuna riƙe manyan wayoyi, kuna kama wurare masu kyau kuna zamnawa, wato kun manta daga inda kuka hito, da kuka hito mi za ku yi, da kuka zo menene ya kamata kuma ku yi ku koma gida. Kun manta da wannan, kun wato kun sakata kun wala. Ba yanda za a yi mutum ka ji daɗi gida biyu in dai ba Allah ba ne ba, in dai ba Allah ba ne ya maka tawfiki shine gamdakatar.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, Ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso? Na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, wanda kowa a yanzu haka babban burinsa shine ya ga cewa an gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma a raba kai tsakanin Nijar da Faransa domin gudun wasu al'amura da suke shirin faruwa tsakanin Nijar ɗin da Faransa, domin har yanzu an bayyana cewa ƙasar Faransa za ta iya shigowa ƙasar Nijar ɗin nan da wasu 'yan lokaci, domin kuwa ta san babu lallai ƙasar Faransa ta bar ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Faransa ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ƙara kula da wasu al'amuran a ƙasar Nijar, ba don komai ba illa gujewa wasu 'yan ta'adda da za su shigo ƙasar Nijar ɗin da kuma wasu ɓata gari da za su shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin a kodayaushe ya kamata a ce a zauna cikin shiri, domin kuwa a kodayaushe za su iya kawo farmaki ƙasar Nijar ɗin, haka zalika za su iya kawo hari cikin ƙasar Nijar ɗin. Duk da sojojin ƙasar Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu domin kare lafiyar ƙasashen ƙasar Nijar ɗin, mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kai. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a yanzu haka. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.